Matashiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Ga cikakkun labaran Matashiya TV, mai karantuwa Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga kanansu. Gwamnatin tarayya a Najeriya ta biya ma'aikatanta albashin watan Janairu da ya makale. Majalisar Dattawan Najeriya sun shiga ganawar sirri da shugabannin tsaro a Najeriya. Matuƙa babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu a jihar Yobe sun gudanar da zanga-zanga a yau Talata. 'Yan bindiga sun hallaka 'yan kasuwa tara yayin da suka yi garkuwa da wasu bayan ƙone motocin 'yan kasuwar guda biyu. Sojoji da ke mulki a jamhuriyar Nijar sun ce ba za su koma cikin ƙungiyar ECOWAS ba. Masu kallo, Assalamu alaikum. Yau Talata, 3 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 13 ga watan Fabrairun shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka salla, yanzu kuwa sai ku saurara domin kallon cikakkun su. Gwamnatin tarayya a Najeriya ta biya ma'aikatanta albashin watan Janairu. Gwamnatin Najeriya ta biya albashin bayan galabaita da ma'aikatan suka yi na tsawon kwanaki 12. A jiya Litinin ne dai muka baku labarin yadda ma'aikatan ke cikin wani hali na rashin ganin albashin su. Rahotannin da muka samu daga ma'aikatan a mataki daban-daban sun tabbatar da cewar sun fara samun albashin nasu tun a daren jiya Litinin. Ko a watan Disamba ma sai da aka ɗauki wasu lokuta kafin ma'aikatan su samu albashin nasu. Majalisar Dattawa a Najeriya ta shiga wata ganawar sirri da manyan shugabannin tsaron ƙasar yau. Shugaban majalisar Godswill Akpabio shi ya nemi afuwar 'yan majalisar bisa zaman ganawar sirrin da suka shiga. Daga cikin waɗanda suka halarci zaman akwai babban hafsan tsaron ƙasar da shugabannin sojan sama da na ƙasa da kuma sojin ruwa. Haka kuma akwai shugabannin, wato shugaban 'yan sandan Najeriya da babban mai bayar da shawara kan sha'anin tsaron ƙasa da babban da kuma ƙaramin ministan tsaro a Najeriya. Majalisar ta ɗauki matakin ganawar sirrin ne bayan da ta samu ƙorafe-ƙorafe masu yawa kan sha'anin tsaro a Najeriya. Har kawo wannan lokaci ba su bayyana matsayar da suka cimma a kai ba. A zaman majalisar na yau, shugaban majalisar Godswill Akpabio ya rantsar da sabbin 'yan majalisa uku da aka zaɓa. Rahotanni daga jihar Kwara na tabbatar da cewar wata gobara ta ƙone wata babbar kotun jihar yau Talata. Mai magana da yawun hukumar kashe gobara a jihar Kwara, Hassan Adekunle, ya tabbatar da faruwar hakan, wanda ya ce sun samu kiran waya ta wato da misalin ƙarfe 7 da mintuna 33 na safiyar yau. Kotun da ke Ilorin, babban birnin jihar Kwara, ta ƙone ofisoshi 40 tare da ɗakunan sauraren shari'a guda uku. Ya ce sun yi iya ƙoƙarin su na ganin cewar sauran kotun bai ƙone baki ɗaya ba. Daga binciken da suka gudanar dangane da sababin tashin gobarar, sun gano cewar gobarar na da alaƙa da wutar lantarki. Daga nan ne ma ya yi kira ga jama'a da su kasance masu kula tare da kashe dukkanin wani abu da ke da alaƙa da lantarki yayin da ba a amfani da shi. A yau ake ranar rediyo ta duniya kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. An ware wannan rana ne domin tunawa da rediyo da kuma irin gudunmawar da take bayarwa a cikin al'umma. Tarihin rediyo ba zai cika ba sai an haɗa da masu sauraron ta, kamar yadda Matashiya TV ta zagaya domin jin yadda mutane ke riko da rediyo da kuma sauraron ta.
Zai kai 30 da wani abu. Akwai labarai wanda ke ji ina karuwa da shi, ina fahimtar da ni ko da yaushe.
Ina sauraron rediyo fiye da shekaru 30 nan baya. To, a farko dai ina amfana da rediyo ta hanyar yaɗa addinin Musulunci da suke yi da kuma wayar da kan jama'a akan harkokin kasuwanci na zamani. Mun amfana da rediyo ta hanya daban-daban, musamman ma dai akan yin harkokin yaɗa wayar da kan jama'a wajen addinin Musulunci. Mun fahimci da abubuwa masu damar gaske. Sannan kuma akan harkokin kasuwanci shi ma mun amfana da wasu abubuwa masu fa'ida. Hatta harkokin noma duk mun amfana da shi ta shirin rediyo. Ta haka nan ne ma ta sauraron rediyon ya sa na waye da kafa ƙungiya ta manoma wacce take wayar da kan jama'a kan harkokin noma Domin bunƙasa ƙasa da abinci.
Tun wajen shekara ta 2011, lokacin ina ɗan sakandare, ina dab da gamawa, nake sauraron rediyo, musamman kuma gidan rediyon Freedom da a wannan da Wazobia da Pyramid. Waɗannan su ne gidan rediyon da na fi saurara, amma gaskiyar magana na fi jin daɗin Freedom a wancan lokacin, sabida Freedom na ta wayar da ni, na samu abubuwa, musamman shirin Allah Ɗaya Gari Bambam lokacin da Usman Usman yake yi, da kuma shirin nan da suke yi a wanda John yake yi, Morning Show ɗin nan a wannan lokacin, da kuma shirin da wani a RBY suke da wannan ya yake da suna, na dai manta sunan shirin, amma ina ganin sunan shirin wanda ake cewa ni wanda brainstorming daidai ake yi dai, wanda ake kacici kaci, wanda RB Bello Show suke gabatarwa da wani bawan Allah ZY. Wannan mutanen gaskiya sun jinsu da nake a gidan Freedom Radio ya taimaka min sosai, kuma Freedom Radio ta taimaka min sosai don na samu abubuwa sosai. Sannan kuma musamman da suka yi ba da wannan shirin na Jammaji, shi ma gaskiya na ƙara a cikin wannan shirin gaskiya sosai. Shi kuma Wazobia, lokacin da nake jin ta wani shiri da suke yi na Wane Ne Wannan, ana gayyato mawaƙa a ji wane ne ya zo, in wanda ya canka a mai kyauta. Sai kuma shiri da wani shiri da suke na Indiya, shi ma ya taimaka min sosai, ya taimaka min gaskiya, na ji daɗin waɗannan gidajen rediyon. Shi kuma wannan ya yake da suna, shi kuma Pyramid Radio, su ma shirye-shiryensu da suke, akwai wani shiri da suke yi tun daga Litinin har zuwa ko Juma'a ne, wanda Zainab G Bola take gabatarwa. Na dai manta sunan shirin, amma shiri ne su ma da suke na Turanci akan faɗakarwa sosai gaskiya.
Rediyo na taka muhimmiyar rawa a cikin al'umma, musamman ta hanyar wayar da kai, ilmantarwa da kuma sadarwa. Shekaru da dama aka kwashe rediyo na bayar da gudunmawa a cikin al'umma na kowace ƙasa a faɗin duniya. Masu kallo, kada ku manta, labarai kuke kallo da yan ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, duka a Matashiya TV, ko kuma Twitter @'yanmatashiya. Haka zalika za ku iya karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Kuna da damar bayyana ra'ayinku ko ba mu labarin abin da yake faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako ko WhatsApp akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, don haka sai ku dakace mu.
Ga jadawalin labarai da shirye-shiryen Matashiya TV.
Cikakkun labarai za su dinga zuwa muku a ranakun Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare a shafukanmu na YouTube da Facebook.
Sai takaitattun labarai da zai dinga zuwa muku a kowace rana da misalin ƙarfe 6 na safe.
Ba iya labarai muka tsaya ba, akwai shirye-shirye na musamman da aka tanadar muku domin faɗaɗa muku ku masu kallon mu.
Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo da saƙonnin tambayoyin da suka shafi addinin Musulunci kuma ake amsawa. Zai dinga zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shirin Tsaya da Kafarka shiri ne wanda yake tattaunawa da manya da ƙananan 'yan kasuwa masu sana'ar hannu, zai dinga zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Akwai shirin Zamantakewar Ma'aurata, shiri ne wanda yake koyar da dabarun zaman aure domin samun farin ciki a cikin gidajen ma'aurata. Zai dinga zuwar muku a kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 10 na safe.
Yayin da shirin Sirrin Ma'aurata, wanda yake zaƙulo matsaloli tsakanin ma'aurata tare da samar da hanyoyin warware su, zai dinga zuwar muku ne a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Shirin kuma Tso Mu Tattauna shirin ne wanda yake ɗauko maudu'i da ya shafi al'umma tare da tattaunawa a kansa. Zai dinga zuwar muku kai tsaye a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9:30 na dare zuwa ƙarfe 10.
Shirin 'Yar Cikin Gida shiri ne wanda yake gayyato 'yan jaridu da masu alaƙa da aikin jarida domin jin irin gwagwarmayar su tare da bayar da shawara ga ma'aikata bayan duba ƙalubale da aikin yake fuskanta. Zai dinga zuwar muku ne a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 9 na dare.
Shi kuwa shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake gayyato 'yan siyasa domin baje kolin su ga 'yan siyasa da suke karewa, zai dinga zuwar muku a ranar Lahadi misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood shiri ne wanda yake gayyato jarumai da 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ko waɗanda suke da alaƙa da masana'antar domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa. Zai dinga zuwa a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kazalika akwai shirin Rayuwar Masoya, shiri ne wanda ake gayyato masoya, musamman waɗanda suka fuskanci ƙalubale, suka sha maya a rayuwar soyayyarsu.
Domin jin irin abubuwan da suka fuskanta. Zai rinka zuwa muku a dukkanin ranar Litinin da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Bugu da ƙari, shirin Ana Yi da Kai shiri ne wanda yake taɓo ɓangarori daban-daban da suka shafi al'umma domin samar da hanyoyin da za a magance su. Zai dinga zuwa a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Kada ku manta, za ku iya samun Matashiya TV a shafukan YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da sunan Matashiya TV ko kuma shafinmu na X wato Twitter @matashiya.
Ko ku karanta labaranmu a adireshinmu na yanar gizo matashiya.com.
Ko kuma kai tsaye ku tuntuɓe mu ta hanyar kira ko kuma ta hanyar WhatsApp a kan lambar wayarmu 08096399266.
Matashiya TV.
Mai tsage gaskiya
komai ɗacinta.
Madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar matuƙa babur mai kafa uku wanda aka fi sani da Adaidaita Sahu sun gudanar da zanga-zanga yau Talata a jihar Yobe. Matuƙa babur ɗin sun yi zanga-zangar ne bisa zargin yadda hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Yorota ke addabar su da karɓar kuɗi. Matuƙan sun ce ana karɓar kuɗin sabunta rajista ga kowane matuƙi baya ga kuɗin da suke karɓa a wajen su a kowace rana. A sakamakon haka suka yanke shawarar zanga-zangar da kuma ƙin fita aiki a yau Talata. Yajin aikin da matukan suka yi ya haifar da koma baya wajen sufuri a jihar wanda ya shafi ma'aikata, ɗalibai da kuma 'yan kasuwa. Masu sana'ar sun ce matakin da ake ɗauka a kansu na karɓar kuɗaɗe bai dace ba, ganin yadda ake cikin matsin rayuwa. A ɓangaren shugaban ƙungiyar matuƙa a daidaita sahu na jihar, Umaru Barau, ya ce da yawan su wato ba da yawunsu aka yi zanga-zangar ba, hasali ma ba su da masaniya a kai. Sannan ya ce za su yi abin da ya dace bayan ganawa da masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a jihar. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun buɗe wuta a motar 'yan kasuwa tare da hallaka mutane tara a Katsina. Daga bisani 'yan bindigar sun ƙone motocin 'yan kasuwar guda biyu. Lamarin ya faru a yammacin ranar Lahadi bayan da 'yan kasuwar ke kan hanyar su ta komawa gida a hanyar Batsari zuwa Jibiya. Wani ɗan kasuwa ya tabbatar da cewar abokan wato ya tabbatar da cewar 'yan kasuwar sun bar kasuwar tsakanin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma da nufin kaucewa harin 'yan bindigan, amma duk da haka suka ritsa da su. Haka kuma akwai wasu da suka ji rauni da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su wanda ba a tantance yawansu ba. Sai dai har zuwa wannan lokaci mahukunta a jihar ba su magantu dangane da faruwar haka ba. Jihar Katsina da ke arewacin Najeriya na fama da hare-haren 'yan bindiga wanda ake yin garkuwa da hallaka mutane akai-akai. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, shugabannin mulkin soji da ke mulki sun jaddada matsayarsu na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS tare da shaida cewar ba za su koma cikin ta ba. Janar Tchiani shi ya bayyana haka yayin ganawa da kafar yada labarai ta RTN a Niamey, babban birnin ƙasar, ranar Litinin. Ya ce kasancewarsu a mambobin ƙungiyar ya sa aka katse musu hasken lantarki, sannan aka toshe musu hanyoyin kai musu abinci da magunguna tare da rufe hanyoyin shige da ficen kuɗaɗen su. A sakamakon haka suka yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar ba tare da ɓata lokaci ba. Shugaban ya sake jaddada cewar ba za su saki hambararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ba, domin tamkar daɓawa kansu wuƙa a ciki ne. Idan ba a manta ba, ƙasar Nijar, Mali da Burkina Faso sun ayyana ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ne a ranar 28 ga watan Janairun da ya gabata. To duka duka da wannan labarin muka kawo ƙarshen labaran a wannan rana daidai wannan lokaci. Amma duka na abokan aiki, Hawa Shehu Adam ta sada mu da ku, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an ji ku.